Azizan Baba, babi na 71, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da fatan mun yi sallah lafiya, Ubangiji Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Allah ya sa muna cikin waɗanda aka karɓi ibadunmu. Allah ya yafe mana, ya tausaya mana, ya ji kanmu ba don halayenmu ba. Allah ya yi mana tukuici da aljanna. Ina ganin comment ɗinku ina jin daɗi, ina yi ma kowa barka da sallah, kowa da kowa. Na nesa da na kusa, na tsakiya da na gefe, dukkanku hagu da dama duka, sama da ƙasa duk ina muku barka da sallah. Mutane da aljanu duka ina muku barka da sallah. Nur ma suna muku barka da sallah. Fatan mun sha ruwa lafiya. To Allah ya sa dai muna cikin 'yantattun bayi, Allah ya yafe mana. Azizan Baba ya zo ƙarshe insha Allah. To sai kuma akwai littafin da muka fara kawo muku, 'yar wannan 'yar sadaka, na ce ku yi haƙuri da shi saboda gaskiya littafin duk yanda nake so in karanta muku shi in ɗan yi muku kwaskwarima wallahi ya ƙi yiwuwa, ya ƙi yiwuwa kwata-kwata shi yasa, amma dai ku yi haƙuri da shi. Zan kawo muku littattafai masu daɗi kuma duk da sunayen marubutai insha Allah. Allah ya sa mu dace, amin. Duba bedsheet ɗin ta yi ta nufi toilet ta sa a mashin ta wanke shi tas. Don yawan zuwan da suke yi sun san yadda ake amfani da abubuwa da dama. Sai 10 Aziza ta tashi. Ta samu sauƙi sosai sai dai abin da ba a rasa ba. Abdulaziz ne zaune yana gadin ta ga kayan breakfast nan daga Mami. Wanka ta fara yi ta shirya sannan ta gaishe shi cikin ladabi don Gwaggo Aliya ta koya mata. Bayan sati 3 soyayya suke mai tsafta. Tare suke zuwa gaishe da Baba kuma tare suke tafiya. Haka ma tare suke zuwa gaishe da su Dadi. Yanzu kunyarsu take ji sosai. Ta dawo suruka dai da gaske. Shi yake kai ta makaranta ya zarce aiki da sun gama lecture ya ɗauko ta. Idan Pretty ta gama a taho da ita. Idan sun riga ta kuma ya ɗauki matarsa ya bar ta da direba. A haka Aziza take karatu yana ƙara guiding ɗinta. Bayan shekara ɗaya, sintiri kawai Mami take a bakin labour room ɗinta tana ta addu'a Allah ya raba lafiya. Don ko su Baba ta hana a sanar da su Aziza na labour. Tun da aka samu cikin Mami ke ɗawainiya. Abdulaziz da ya hana kowa shiga ɗakin yana ta faman taimakonta don ta haihu da kanta, amma abin ya ci tura. Dole ya sanarwa da Mami CS za a yi mata. Tuna lokacin haihuwarsa ta yi ta ce, "Son a ƙara jira, ni ma haka ne lokacin haihuwarka, har an shiga da ni na haye." Ƙarar Aziza ta katse masa maganar da suke yi. Nas ɗin da ke taya Dr. Abdulaziz ce ta ga kan ɗan ya fara fitowa, ita ta taimaka mata ta haihu. Yana shigowa da sauri kamar zai faɗi ya ga ta haihu. Nas ɗin midwifery ce babbar mata mai suna Hajiya Halima, ta ce, "Congratulations Doctor." Cikin murna ya amsa. Shi ya ƙarasa gyara baby boy ɗin da mamansa. Aka sanarwa da Mami take ta hau faɗar haihuwar. Kafin wani lokaci har sun cika asibitin. Gida suka dawo cikin ƙoshin lafiya. Baba sai faɗa yake me yasa ba a faɗa musu suna asibiti ba. Nan da nan Baba Tabawa ta ɗora ruwa. A nan Aziza ta zauna don yin jego. Yaro ya ci suna Abdulaziz Junior, sunan mahaifin Aziza. Dan Abdul da kansa ya sa sunan bai faɗa wa kowa ba. Baba ya ce wai ƙarya yake ba autansa ya sa ba, sunansa kawai ya mayar. Aure ya sa Abdul ya gyara halinsa. Duk lokacin da ya tuna abin da yake sai ya yi ta istighfari yana nadama. Sai Aziza ta kwantar masa da hankali yake samun relief. Yau Inna Gaji ta tashi da zazzaɓi. Baba Tabawa da Baba duk sun shiga damuwa. Ganin yadda take ta faman rawar sanyi asibiti aka kai ta. Kama hannun Baba Tabawa ta yi cikin ciwo. Lokaci ɗaya ta fita hayyacinta ta ce, "Tabawa ki yafe min don Allah. Ga su Zainabu nan na san ba ni da damuwa a kanki. Na san sun yi dace da uwa ba za su taɓa rashin uwa ba. In dai kina nan ki kula da su mata ne. Ki ci gaba da sa ɗansu a hanya. Allah ya sada mu da alkhairi." Baba Tabawa da ta fara kuka tana faɗin, "Don Allah ki daina wannan maganar yaya. Za ki samu lafiya in Allah ya yarda." Inna Gaji ta hau faɗin la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sakin hannun Baba Tabawa ta yi idanuwanta suka rufe tamkar wacce ta yi bacci. Tunda ta fara magana Abdulaziz ke hawaye. Ganin ta rasu ya sa Baba Tabawa kifewa a kanta ta fashe da kuka tana salati gami da faɗin, "Don Allah ki tashi yaya kar ki tafi ki bar ni."
Abdulaziz ne ya ƙaraso yana kama Baba Tabawa a jikinsa ta zube tana kuka mai tsuma zuciya. Dadi ne ya shigo da sauri don yana ofis ma aka yi masa waya. Gabansa ne ya faɗi ganin an lulluɓe Innarsa har kai. Jiri ya ji yana ɗaukarsa ya dafe bango yana zamewa a wajen. Ya hau faɗar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan mun rasa Inna," sai kuka. Mami ce ta shigo wacce ta tafi karɓo test ɗin da aka yi wa Inna. Ganinsu haka ya sa ta san abin da ke faruwa. Ga Dadi yana kuka wiwi, ita ma sai ta hau kuka. Da ƙyar suka yi tawakkali bayan Abdul ya tunasar da su kullu nafsin za'iƙatul maut. Baba kamar zai zauce ya yi, mutuwar ta girgiza shi. Kowa ya ji mutuwar Inna Gaje. Azizan Baba kuwa har sai da aka dinga sa mata ruwa, ba ta mm ba ta mm. Jiniyo kuwa a hannun Dadi yake wuni don uwar ba ta cikin hankalinta. Su Gwaggo Maimuna ma sun yi kuka. Rashin mahaifiya abu ne mai ciwo. Bayan 40 gidan ya yi wa Baba Tabawa zafi, Baba ne yake ƙara tausarta. Haka ta ci gaba da kula da su Dadi. Duk wata soyayya ta uwa suka ɗora ta ga Baba Tabawa. Daga shi har su Gwaggo Aliya ba su da uwar da ta fi Baba Tabawa. Haka rayuwar take ta tafiya. Bayan shekara 2, an tura Aziza yin wani kwas a South Africa na wata 3, tare da Abdulaziz suka tafi. Cincirindon mutane suka gani ana kallon wata tsohuwar mahaukaciya tana ta wari ga ƙudaje sai binta suke, tana jan jiki kamar gurguwa. Abdulaziz ne ya gane Hajja Fati ce. Tashi ta yi da gudu mutane aka watse. Titi ta bi don nan kurciya ta yi. Ba tare da sanin wani direba ba ya danno mota a guje ya yi sama da wannan mahaukaciya. Aka ɗora hannu a ka ana salati. Dim ta dawo ƙasa kanta ya ɓare biyu ko shurawa ba ta yi ba. Guduwa mai motar ya yi. Abdulaziz ya kamo hannun Aziza wacce ta gigice ta cika da tausayi. Ya ce mata, "My wife, ba ki gane ta ba?" Aziza ta ce, "Ban san ta ba, my honey." Abdulaziz ya ce, "Fati ce wacce ta so na kasance haka." Azizan Baba ta ce, "Ita ce haka?" Kai ya ɗaga mata. Ta ce, "Allah ya yafe mata, mu je honey." Suka yi tafiyarsu. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Azizan Baba. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allah. Kada dai ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana liking, ku yi share, ku yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Allah ya bar zumunci.